A yayin da Basma suke yin tafiya domin barin garinsu, sai ta cika da baƙin ciki da kuma kewan mahaifinta. Duk da tana farin cikin za ta samu sauyin rayuwa, amma tana matuƙar tunani akan mahaifinta, sannan kuma tana matuƙar tausaya masa, domin mahaifinta ya kasance yana shaye-shaye. Tana matuƙar tunani akan rayuwarsa yadda za ta kasance idan ba ta nan. A ƙarshe dai da Basma suka isa garin Alhaji Mudi. Ko da zuwansu gidan Alhaji Mudi, nan fa ta tarar da tarin mutane ana ta faman biki. Tana ƙarasowa sai ta ji an karɓe ta da lale lale maraba da zuwa, ga amaryarmu ta zo. Maza maza ku zo mu je mu tare amaryarmu. Kai, masha Allah, yarinya kyakkyawa. Nan fa Basma ta cika da tunani da mamakin wani irin kuma amarya. Sai ta fara yin tunani a ranta, sai kuma ta hangi wato Alhaji Mudi daga cikin wata bukka suna ta faman shaye-shaye shi da abokanansa, suna ta munna, suna ta faman dariya. Nan fa ta fara jin fargaba da kuma rashin jin daɗi a zuciyarta. Tana cikin wannan tunanin nata, sai wasu mata tsofaffi suka shiga da ita wani ɗaki suka zaunar da ita. Suka kawo mata kayan ciye-ciye da maƙulashe kala-kala. Amma Basma bata iya ɗanɗana ko da ɗaya daga ciki ba, ta kasa cin komai. Kawai firgici ne a tare da ita da kuma nadama. Ana cikin wannan, sai ga wata tsohuwa, sai ta kirawo ta, sai ta nuna mata ɗakinta. Sai tsohuwar take gabatar mata da kanta, ta ce mata sunanta Mama Jummai. Bayan ta faɗa mata sunanta, sai ta ce da ita, ita ce matar Alhaji Mudi ta farko. Sai wannan tsohuwar wato Mama Jummai ta kasance mai kirki da kuma tausayi. Sai ta ɗauko kayayyaki masu kyau da kuma sarƙuna ta bawa Basma, ta ce ta je ta saka domin za a ƙarasa biki. Bayan Basma ta sa wa'innan kayan cike da ɓacin rai da kuma tsoro, sai aka ci gaba da yin wannan bikin na Basma. Har cikin dare ana ta faman yin biki. Sai wannan tsohuwar wato Mama Jummai sai take cewa da Basma, "Ina mahaifiyarki?" Sai Basma take cewa da ita, "Mahaifiyata ta rasu." Sai Mama Jummai take cewa da ita, "Ki kwantar da hankalinki, ki yi biyayya a gidan nan. Za ki zauna lafiya kuma za mu zauna da ke lafiya. Ni kishiyarki ce, amma kada ki ɗauke ni a kishiya. Kawai ki ɗauke ni a matsayin mahaifiyarki. Zan kula da ke sosai, sannan kuma duk abin da kike buƙata kawai ki sanar da ni." Sai Basma ta fara kuka, ta fara cewa ita gaskiya ba matarsa ba ce ba, ita ba haka mahaifinta ya ce mata ba, ita mahaifinta cewa ya da ita, ya ɗauke ta ne domin ya raba ta da bara kuma ya sa ta a makaranta. Sam ita mahaifinta bai ce mata aurar da ita ya ga wannan tsohon ba. Sai ta durƙusa ta fara roƙon wannan tsohuwar watan Mama Jummai. Tana kuka sai ta ce da ita, "Ina so in je gida, ki taimaka min, ina so in koma gurin mahaifina." Sai ta roƙon Mama Jummai. Sai Mama Jummai ta ce da ita, "Ki yi haƙuri Basma, wannan ƙaddarar ki ce, babu yanda kika iya. Kawai ki zauna mu zaman mu lafiya, ba za mu taɓa cutar da ke ba, za mu riƙe ki tamkar ‘yarmu ta cikinmu." Sai Mama Jummai ta fara tausaya mata, ta fara tunanin cewa lalle mijinta ba shi da tausayi, domin ya auri ƙananun yara sun kai kimanin guda 8, dukkaninsu ya rabu da su, ba shi da aiki sai aure sake, amma duk aure sakensa, ai bai kamata ya auri wannan yarinyar ba, wacce jikarsa ma ta girme ta. Sai Basma ta ƙara fashewa da kuka. Duk yadda Mama Jummai ta yi ta hana ta kuka saboda kada a jiyo a waje, domin idan aka jiyo a waje, za a sanar da Alhaji Mudi, kuma Alhaji Mudi zai iya sawa a yi mata dukan tsiya, a kuma ɗaure ta. Amma duk yadda Mama Jummai ta so ta hana Basma ba ta iya ba, sai da Basma ta yi ƙara sosai, har hakan ya sa Alhaji Mudi ya jiyo ƙararta. Nan fa ya ce da ita, idan ta ƙara cewa tak, To zai sa a yi mata dukan tsiya ko a karya mata ƙafa ko a karya mata hannu. Domin ya saba yi wa yaran mutane haka, shi baya ɗaukar raini. Mahaifin Basma kuwa, wato Iliya, yana can cike da farin ciki. Ya sa ana ta masa gine-gine a cikin gidansa. Yana tunanin zai ƙara aure, har ya fara shirye-shiryen ƙara aure domin ya samu matar da zai aura. Ko tunanin Basma ma kuwa bai yi ba, ko yi tunanin halin da ‘yarsa take ciki kwata-kwata bai yi ba. Yana cike da farin ciki yana more dukiyarsa. ‘Yan ƙauyen sun fara zargi akan dukiyar da yake da ita. Wasansu su ce ya siyar da ‘yar ƙaramar ‘yarsa guda ɗaya Basma akan kuɗi. Sai dai kuma ba su da hujjar da za su tabbatar da haka. Haka dai aka yi ta raɗe-raɗi akan mahaifin Basma. Basma ta fara ganin rayuwar ƙuncin da ake yi da talauci a gidan Alhaji Mudi. Ya kasance ba a ci a ƙoshi. Za a ci abinci ne ɗan kaɗan da safe, sannan kuma ba a cin na rana. Sai da daddare za a ci ɗan kaɗan. Wannan rayuwar ita kaɗai ake yi a gidan Alhaji Mudi. Abincinsu ya kasance tuwo ne kawai. Idan aka yi tuwo da daddare aka ci, shi ma fa ba ƙoshi za a yi ba. Sai a rage wani a ɗumama da safe a ci. Shi kenan abincin, sai kuma wani daren za a ƙara tuƙa wani tuwon. Sannan kuma dole ne Basma inda take ‘yar ƙaramin nan. Hakanan aka koya mata yadda za ta riƙa girka tuwo a wannan gidan. Basma sai ya kasance tana bautuwa, tana tuƙawa kusan fiye da mutane 30 tuwo a wannan gidan na Alhaji Mudi. Tun bata iya ba, hakanan har ta saba. Ta lalace ta ƙare, ta yi baƙi ta lalace. Babu abin da take yi sai rayuwar wahala a gidan Alhaji Mudi. Ga bautuwa, sannan ga wanke-wanke, sannan ga tarin 'ya'yansa, duka haka za ka zage ka bauta musu. Basma ta yi rayuwar ƙunci, ta kuma sha wahala a hannun Alhaji Mudi. Wata rana Basma ta tashi ba ta da lafiya, hakan sai ya sa ta kasa yin girki da wuri. Bayan da 'ya'yan Alhaji Mudi suka ci abincin Basma, na farko sun yini da yunwa, ba ta gama abinci da wuri ba, sai suka ji abincin kwata-kwata babu daɗi. Hakan fa ya sa suka kama Basma suka lakaɗa mata na jaki. Basma ba ta iya bacci a ranar ba, kwana ta yi ko'ina na jikinta yana faman yi mata ciwo. Su kuwa yaran na Alhaji Mudi sai dai su kalle ta su yi mata dariya. Haka kuma Alhaji Mudi bai ɗauki wani mataki ba akan dukan da yaransa suka yi wa Basma. Ana nan ana nan sai Basma ya kai ya kawo ba ma ta iya cin abinci bare har ta yi girki. Sai mata Alhaji Mudi ta farko, wata kam Mama Jummai, da yake ta kasance tana da kirki, sai ta lura da cewar Basma fa tana da juna biyu. Sai ta tabbatarwa da Basma tana da juna biyu. Bayan ta gaya wa Basma, Basma ta sha kuka ta gode Allah, tana mai nadamar rayuwar da ta tsinci kanta a ciki. Haka Basma ta raini cikin nan ba tare da lafiyayyen abinci ko wani magani wanda mai juna biyu take buƙata ba. Kwata-kwata ba ta da mai kula da ita. Ta sha wahalar rayuwa. Sai da Basma ta yi kwana 3 tana ta faman naƙuda. Hakan ya sa Basma ta kamu da cutar yoyon fitsari bayan ta haifi ɗanɗanta. Ta sha wahala sosai. Ana nan ana nan sai Alhaji Mudi sai ya fara ƙyamar Basma da shi da 'ya'yansa da kuma matansa. Hakan sai ya sa ya kori Basma daga gidansa. Ice ba zai ƙara zama da ita ba, ta san duk inda za ta je ma, shi ba damuwarsa ba ce ba. Sai Basma ta haɗa kayanta, ta goya ɗan ƙaramin ɗan jaririn ɗanta. Ta yi tafiyarta, sai ta samu ƙarƙashin wata bishiya ta zauna tana shan iska. Tana ta tunane-tunane akan rayuwa, tana fatan ta samu mafita akan rayuwar da take ciki. Da ta gaji da zama, ta ji tana jin yunwa. Sai ta tafi wata bukka, sai ta yi musu sallama, sai ta ce da su don Allah su taimaka mata.
Ko da lomar abinci ne ko ruwa, su taimaka mata su bata. Amma da suka ji zarnin da Basma take yi na fitsari, sai suka fatattaki Basma. Haka Basma daga waccan bukka ta je waccan bukka, amma babu wanda ya kalle ta. Daga ƙarshe sai ƙarƙashin wata bishiya ta samu ta kwanta, har bacci ya ɗauke ta. Ba ita ta farka ba. Tana tashi sai ta ga wani tsoho ne. Bayan ta farka sai ya ce, "Tashi ‘'yata, ya aka kike kwance a nan gurin ke kaɗai?" Sai ta kwashe labarin dukkanin abin da ya faru da ita. Sai ta gaya masa, sai ya tausaya mata, sai ya tafi da ita da ɗanta gurin matarsa, sai ya gabatar da ita. Matarsa ta kasance tana da matuƙar kirki da kuma tausayi. Daman sun kasance suna neman ‘'ya'ya a tsawon rayuwarsu, shi da matarsa, amma ba su taɓa samun ɗa ko da sau ɗaya ba. Hakan ya sa suka karɓi Basma hannu bibbiyu, suka yi mata alƙawarin ta riƙe su tamkar iyayenta, su ma za su riƙe ta tamkar ‘'yarsu, kuma dukkanin ƙaunar da take buƙata daga iyaye za su nuna mata ita. Sai Basma ta gode wa Allah. Dama a ƙauyen nasu akwai wani asibiti, suka kai Basma asibitin nan. Bayan watanni 3, bayan an yi wa Basma aiki, sai Basma ta warware ta samu lafiya. Sai suka yanke shawarar za su saka Basma a makaranta. Sai suka sa ta a makarantar da take garin nasu. Duk da dai Basma ta taso a aji cike da ƙananun yara, suna tsokanar ta saboda ita babba ce a cikinsu. Amma hakan bai taɓa damun Basma ba, domin karatun ne a gabanta. Basma ta kasance tana da ƙoƙari da kuma hazaƙa a kan karatunta. Hakan ya sa ta gama karatu nan da nan, kuma ta fita da sakamako mai kyau. Nan da nan ta samu scholarship babbar jami'a da take birni. Nan da nan iyayenta suka harhaɗa mata ɗan kuɗaɗe da ɗan guzurin da za ta amfana. Basma ta tafi zuwa wannan makarantar domin ta ƙara karatu. Bayan ta je jami'an nan, sai Basma ta fara hazaƙa. Nan da nan tana ta karatunta. Kafin ka ce menene wannan, Basma har ta kusan gama karatunta. Tana karantar shari'a. Wata rana Basma tana makaranta a ƙarƙashin wata bishiya tana duba littafinta tana shan iska. Sai ga wani mutum ya hange ta, mai suna Taufik. Sai ya zo kusa da ita, sai ya samu guri sai ya zauna, sai ya fara yi mata magana. "Malama Basma, barka da warhaka." Bayan sun gaisa, sai ya yaba yadda take cin jarabawa da kuma yadda take da hazaƙa a kan karatu. Sai ya ce mata, a gaskiya ta daɗe tana burge shi, amma bai samu damar ya bayyana mata ba. Idan ta amince, shi zai aure ta. Da jin haka Basma sai gabanta ya faɗi. Sai ta yi tunanin gwanda ta gaya masa gaskiya, cewar ta taɓa aure sannan kuma tana da ɗa ma. Sai ta kwashe labarinta tun daga farko har ƙarshe, sai ta gaya wa Taufik. Bayan Taufik ya ji labarin Basma, sai ya yi matuƙar tausaya mata, sai ya yi mata alƙawarin Allah ya yarda, hakan shi ne ƙarshen wahalarta. Sai Basma ta je gida cike da farin ciki, sai ta gabatarwa da iyayenta cewa ta yi saurayi Taufik, kuma ya ce mata zai aure ta, kuma ya kwanta mata. Sai iyayenta suka yi matuƙar farin ciki, suka ce tun da dai ya kwanta mata, to tabbas su ma ya kwanta musu. Su dama farin cikinta shi ne nasu. Bayan Basma ta koma makaranta, sai suka haɗu da Taufik. Sai Taufik yake cewa da Basma, ya kamata ta je ta ba wa mahaifinta haƙuri, sannan kuma ta yafe masa shi ma. Su yafi juna, saboda baya son a ce ba a yi aurenta ba da mahaifinta. Mahaifi mahaifi ne, dukkanin abin da ya yi mata dole ta yi haƙuri, ta yafe masa, domin ko ba komai shi ne mahaifinta. Sai Basma ta fara jayayya, ta ce ita gaskiya ba za ta ƙara komawa wannan ƙauyen nasu na Ƙosau ba, domin abin da mahaifinta ya yi mata.
Ba ta son ta ƙara ma mafarki da mahaifinta a rayuwa. Amma Taufik bai batta ba, sai da ya tabbatar ya shawo hankalinta. Sannan kuma ta amince za ta je ƙauyen Ƙosau. Ko da zuwanta ƙauyen Ƙosau, sai ta tabbatar da cewa mahaifinta ya rasu a yayin da ya yi shaye-shaye ya shawu sosai. Wannan shaye-shayen shi ne sanadiyyar rasuwarsa. Ko da ta je kabarinsa, nan ta yi ta faman kuka, ta yafe masa dukkanin abin da ya yi mata. Ta yi kewan mahaifinta sosai, tana tuna rayuwa. Sai ta je gurin matar babansa wacce aka ba ta labarinta. Suka gaisa, ta ƙara ba ta labarin yadda mahaifinta ya rasu. Bayan sun gama gaisawa, sai Basma ta koma garinsu. Bayan ta gama karatu kenan, aka ɗaura musu aure ita da Taufik. Ko da aka ɗaura auren nan ita da Taufik, sai Taufik bai kai ta gidansa ba, sai ta ci gaba da zama a gidansu. Domin tana da niyyar ta buɗe wata gidauniyarta ta kanta, wacce za ta riƙa taimakawa mata waɗanda ake cuta a yi wa auren dole, domin ba ta son abin da ya faru da ita ya faru da sauran mata. Taufik ya ba ta dukkanin goyon baya, hakan ma ya sa ice ta ci gaba da zama a garin har sai ta gama dukkanin wasu burukanta, sannan sai i tafi da ita garinsu, domin shi ba ɗan garin ba ne ba. Ko da Taufik ya ɗauki Basma ya tafi da ita, sai ta ga ashe Taufik shahararren mai kuɗi ne wanda bata taɓa yin tunani ba. Sai ta ga wani ƙaton gida wanda ko a mafarki bata taɓa tunanin za ta rayu a cikinsa ba. Wai shi ne mahallinta inda za ta riƙa kwana. Ƙaton gida da ma'aikata, sannan har da gurin wanka. Gidan ya haɗu sosai, iya matuƙa. Wannan shi ne ƙarshen labarin Basma. Na gode.